صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wallafar babban malami Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi a fasali na ƙarshe kahin babi na ƙarshe. Malam ya ce: faslun, sabon fasali. Yajibu qada'u ma fi zimmati min as-salawat, wa la yahillu at-tafritu fiha. Wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bimufritin, wa yaqdiha ala nahwi ma fatathu, in kanat safariyatan, in kanat hadariyatan, qadaha hadariya. Malam ya ce faslun, fasali wanda zai yi bayani kan yajibu qada'u ma fi zimma, wajibi ne mutum ya yi ramkon ma fi zimmati, abin da yake kan wuyan shi, abin da ya ratayu a kan shi, min salawati, na ainihin salloli. Kenan wannan fasalin malam zai yi bayani ne a cikin shi game da abin da ya shahi hukunce-hukunce na ramkon sallah. To nan malam ya bayyanar da cewa idan ana bin mutum bashin sallah, wajibi ne ya yi rankon wannan bashi na sallah ne. Dalilan da ke sa mutum a bi shi bashin sallah ɗaya ne daga cikin dalilai guda biyu. Dalili na farko shine uzuri ko lalura wadda shari'a ta yadda da ita. Kamar misali, mutum kwana ya ɗauke shi, bai samu ya yi sallar asuba ba har sai da rana ta bullo. To idan ya tashi zai ramka wannan sallah ne. Ko misali, mutum ya manta sallar la'asar misali, har rana ta faɗi sannan ya tuno, to wannan mutumin zai ramka wannan sallah ɗin lokacin da ya tuno. Wannan uzuri ne na shari'a wanda ya tabbata da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Muslim ya rawaito cikin as-Sahih. Annabi ya ce, man nama an salatin, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce, duk wanda kwana ya ɗauke shi daga wata sallah, aw nasiha, ko ko ya manta sallah ɗin, falyusalliha, ya sallaci wannan sallah ɗin, hina tazakkaraha, lokacin da ya tuno ta. Kenan wannan uzuri ne guda biyu wanda shari'a ta bayar da su. A wata riwayar Annabi yake cewa, laisa tafritu fi nawm, a cikin kwana babu sakaci. Mutum ne ya yi iyakacin ƙoƙarin shi a wajen ɗaukar matakan da zai sa ya tashi da kwana. Duk da haka Allah ya jarrabe shi bai samu bai tashi, to ba a cewa ya yi sakaci. Sai dai sakacin yana tabbatuwa ne ga mutumin da zai jinkirta wata sallah har wata sallah ta zo ta isko ta. To uzurin da shari'a ta yadda da shi, idan mutum wannan ya samu kanshi a wannan hali, zai ramka wannan sallah, kamar me? Kamar kwana ko kuma mantuwa. Amma haka kawai sai mutum ya bar sallah da gangan, har ma saboda ganganci lokacin sallar ya hita, wannan mutumin zai ramka sallah ko ko ba zai ramka ba? Sannan yana nan musulmi ko ko baya nan musulmi? Waɗannan matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko, shin zai ramka sallah ko ba zai ramka Ba zai ramka sallah ba. Al'a'immatul arba'a, mazhabin al-Imam Abu Hanifa da Abu Abdullah Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi, da mazhabin al-Imam Shafi'i, da mazhabin al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihim jami'a. Waɗannan mazhabobi guda huɗu dukkan suka ce wajibi ne ya ramka wannan sallah ne. Me yasa zai ramka wannan sallah? Suka ce wancan hadisi da muka karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda ya manta sallah ko kwana ya ɗauke shi ya ramka ta a lokacin da ya tunanyo da ita. Suka ce idan ya zamanto kwana wanda yake uzuri ne ko mantuwa wadda take uzuri ce, dalilin ta bai sa an yahe ma sallah aka ce sai ka ramka, to ramkonta ga wanda ya barta da gangan min babi aula, shi ya yi cancanta. Wannan dalilin su na farko kenan. Dalili na biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai a hadithin Bukhari da Muslim yake cewa dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi ya cancantar a biya. Shi kuma wannan da ya bar sallolin nan, babu ko shakku bashin Allah ya rataya a wuyan shi, kinan dole ya biya shi, kuma bashin Allah shi ya cancantar a biya. Waɗansu daga cikin malamai, daga cikin sahabbai da tabi'ai da malaman da suka biyo baya, sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya hita ba tare da wani uzuri ba, suka ce babu ramko a kan shi, ko ya ramka ma Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Abu na farko, Allah ya ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah ya farillantar da sallah akan masu imani, abu ce kuma wanda ya sanya mata lokaci. Kafin lokacin sallah ya shigo, idan ka yi, Allah ba zai karɓa ba. Bayan lokacin ta ya hita da gangan, baka da wani uzuri na shari'a, har ka bari lokacin ta ya hita, to Allah ba zai karɓa ba. Suka ce wannan na farko kenan, dalili na farko kenan. Dalili na biyu suka ce a saka ka ramko, ka yi ramko, ramko saka ka ramkon nan wata ibada ce. Ita kuma ka'idar ibada ba a ɗora wa mutum ita sai da dalili na Ƙur'ani ko sunna. Suka ce a duk faɗin musulunci babu wata aya ko wani hadisi da ya nuna wanda ya bar sallah da gangan ya ranka wannan sallah ne. Suka ce wancan hadisi da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, wanda ya mantuwa ko kwana ya ɗauke shi bai yi sallah ba ya ramka, suka ce wannan nassi waɗannan mutanen biyu ya gani. Suka ce ba za a iya ƙiyasta ba wanda kwana ya ɗauke shi da wanda ya manta, a ƙiyasta shi da mutunan da da gangan ba kwana ba mantuwa, saboda shaƙiyanci kawai ya bar sallah, a ce hukuncin shi da mai uzuri su zamanto ɗaya. Suka ce baya zama ɗaya. Sannan suka ce hadisin Annabi da yake cewa dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi ya cancanta a biya, suka ce wanda ya ci bashi da uzuri, amma wanda ya bar shari'a ta Allah asali baya da uzurin ɗaukar bashin ba. Da haka suka ce ba za a yi ramko ba, abin da yake a kan shi ya tuba, ya yi ta istighfari, ya yi ta nafilfiloli, ana sa ran Allah ya karɓi tuban shi. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan fatawa akwai Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, da Abdullahi ibn Mas'ud, da irin su Al-Qasim ibn Muhammad daga cikin fuqaha tabi'in, da wanda suka yi kama da shi, da irin su Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, da irin su Dawud Al-Zahiri, da irin su Ibn Hazm Al-Zahiri cikin Al-Muhalla. Ibn Hazm yake cewa waɗancan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi wannan fatawa, ya ce la yu'lamu lahum mukhalif, ba su wanda ya saba musu cikin sahabbai ba. Kun san muka ce daman maganar sahabi tana zamantowa hujja idan ya zamanto ya yi ta, sahabbai sun yi ta, ba wanda ya mai musu. Wannan ma malamai sukan ɗauke shi a matsayin ijma'i sukuti, ma'ana ijma'i ne tun da duk sun yi shuru ba su yi inkari ba.
Da haka Ibn Hazm a cikin Muhalla yake cewa waɗannan sahabban ba a san wani wanda ya sa musu daga cikin sahabbai. Da haka sai ya zamanto kamar ijma'i ne cewa waɗannan sahabban suka yi, wanda ya bar sallah da gangan ba zai ramka ba. Haka idan ka ɗauka daga cikin manya-manyan malamai, akwai irin su Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya rahimahullah, wannan shine mazhabin shi, da irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, da irin su Ibn Rajab al-Hanbali, dukkan su akan wannan fatawar suke. Haka idan ka zo a wannan asari, al'a'immatu thalatha, waɗannan manya-manyan malaman sunan nan guda uku, dukkan su wannan ce fatawar su, Ibn Baz da Albani da Ibn al-Uthaymin, duka akan wannan suke cewa wanda ya bar sallah da gangan har lokacin sallah ya hita, baya da wani uzuri, ko yayi Allah baya da buƙatar ta, kuma Allah ba zai karɓa ba. Kuma wannan magana ita ce al-asah, ita ce mafi inganci. Sai dai kada mutum ya fahimci cewa da aka ce kada ya ramka, kamar an yi mai sassauci, an ƙara taimaka mai wajen barin sallah. A'a, ba an taimaka mai kan barin sallah ba. Ana cewa ba za a saka shi wata ibadar da Allah bai sa shi ba ne. Sai dai cewa ya yi babban zunubi, wajibi ya tuba, wannan abu ne wanda yake muttafaqun alayh. Balma daga cikin su waɗannan malaman da suka yi wannan fatawa, akwai wanda suka yi fatawar cewa ya ma yi ridda sai in ya dawo. Ibn Hazm a cikin Alfisal ya ƙididdiga waɗansu daga cikin sahabbai wanda suke da wannan fatawar cewa duk wanda ya bar sallah guda har lokacin ta ya hita, babu wani uzuri, suka ce fa huwa kafir, kahiri ne, dole sai in ya dawo a musulunci. Ya sake cewa wannan ya tabbata daga tsakanin sahabi da tabi'i wajen mutum guda 17 daga cikin sahabbai da ainihin tabi'ai, wanda hatta Ibn Baz rahimahullah akan wannan fatawa ne yake cewa duk wanda ya bar sallah guda hatta kharaja waqtuha amdan, da gangan, bi ghairi darura, ba wata lalura, ce fa huwa kafir, ya zama kafiri. Kuma babu ko shakku wannan magana ita ce sa ka zauna lahiya, ita ce ke sa mutum ya zauna lahiya, saboda Annabi ya ce duk wanda ya bar sallah, faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallah ya kahirta. To sai ya bar guda, shikenan ya kahirta. Ba a cewa sai ya bar ɗaya, biyu, uku, ko kuma a tarkul kulli. Da akwai malaman da suke raba hadisin gida biyu, su ce sai in ya zama to tarka ne kulli, ya bar sallar ne gaba ɗaya. Amma in ya bar tarka ne juz'i, ba a cewa ya bar sallah gaba ɗaya kenan. Amma wannan tafsiri din hakika al'amari ya sa ma zahirin hadisin. Zahirin hadisin mai Annabi ya ce wanda ya bar sallah kafara. Sallah ɗaya mai sunanta? Sallah. In ka ce a banda ɗaya, banda biyu, tafsirin cewa banda adadi kaza sai ya kai adadi kaza, wannan daga fahimtar kai yake, ba daga fahimtar hadisin ba. Da haka wannan a taƙaice game da abin da ya shafi wannan matsala din kenan. Mala ya ce wala yahillu tafriqu, baya halatta ga musulmi at-tafriqu, yayi sakaci, fiha, a wajen biyan abin da yake kan wuyan shi na sallah. Malam taban yana tahiya ne kan mazhabin me? Mazhabin malaman da ke cewa ana biya. Wala yahillu, baya halatta, at-tafriqu, mutun yayi sakaci, fiha, a wajen biyan wannan sallah ne. Sai malam ya ce wa man salla kulla yawmin, duk wanda yayi sallah a cikin kowane yini, ya ramka sallar khamsata ayyamin, sallar kwana 5. Ka wannan kwana nawa aka bi shi kenan? Wanda ɗaya rana iya biyan kwana 5. Ha? Kwanakin sun yi yawa. Falaisa bi mufritin ko falaisa bi mufarritin, wannan ba mai sakaci ba ne. Wa man salla kulla yawmin, duk wanda ya salla a kowane yini sallar khamsata ayyam, falaisa bi mufarrit, to wannan bai yi sakaci ba a wajen biya din kenan yake ne, kamar wajen biya bai yi sakaci ba, amma wajen har ya zauna aka bi shi bashi, wannan babu ko shakku yayi ne, yayi sakaci. Me yasa mala ya ce idan ya biya kwana 5 a ɗaya rana ba a ƙirga cikin wanda suka yi sakaci a wajen biya? Saboda Malikiya suna cewa ramko, idan mutum yana ramko, in yi ramkon kwana 2 duk ini ma ya ishe shi.
Waɗansu daga cikin malaman Malikiya sukan cewa a babin ramko mutum yana iya ko kwana 2 ya yi ramko yana wadatarwa. To da haka sai aka samu wani ya ramka kwana 5. To kenan kaga wanda aka ce in ya ramka kwana 2 yayi, sai ya ramka 5. To kaga wannan shi yasa malai ya ce falaysa bi mufarrid, wannan bai sakaci ba a wajen biya. Tayyib. Yanzu malai yana son ya muna bayanin yaya ake biyan, salon da ake biya. Sai ya ce wa yaqdiha, mutum za ya yi ramkon wannan ramkon ala nahwi ma fatathu, a bisa kan yadda ta kubuce mai, yadda sallar ta kubce mai, in ya zo ramkonta haka zai ramka ta. Yana zaman gida aka bi shi bashin azahar, ya shiga balaguro, sai ya tuno da ashe an bi shi bashin azahar. To sai ka ce wa yaqdiha, zai ramka ta ala nahwi ma fatatu, yadda ta kubuce mai, shine yayi da raka'a huɗu. Kada ya ce a yanzu cikin balaguro ke ƙasar niki, a yaya ta hau kanka kana zaman gida, to haka zaka ramka ta. Haka wa yaqdiha ala nahwi ma fatatuhu, misali sallar asuba ce bai samu ya yi ta ba saboda kwana ya ɗauke shi, sai bayan rana ta bullo, to ba zai ce ya ɓoye karatu saboda da rana ne, a'a, wa yaqdiha ala nahwi ma fatatu, zai yi ta raka'a biyu kuma ya bayyanar da karatu. An fahimci wannan? Sai malai ce in kanat hadariyatan, idan sallan nan da ya bari sallah ce hadariya, yar zaman gida, shine ma'ana hadariya, sallah ce da ta kama shi a zaman gida. To da dama mutum a cikin hali biyu ne kake kullum, ko kana zaman gida ko kana balaguro. To sai sallah ta kama ka hadariya, aka bi ka bashin sallah kana gida, qadaha hadariyatan, in ka zo za ka yi ramkonta, za ka ramka ta yadda ake sallar gida. Wa in kanat safariyatan, idan ta zamanto sallah ce wadda aka bi shi bashinta cikin balaguro, yana cikin tahiya sai ya manta bai yi ashe akwai ya bar la'asar misali, sai da ya zo gida sai tuno ashe cikin balaguron shi an bi shi la'asar, to zai ramka ta me? Qadaha safariyatan, zai ramka ta yadda ake ramkon sallar balaguro, yadda ake sallar balaguro, ma'ana zai yi kasarun ta a gida kenan. Sawa'un, mala ya ce duka ɗaya ne, daidai ne. Kana hinal qada'u, a lokacin da yake ramkon, fi hadarin, yana zaman gida ne, aw fi safarin, ko kuma yana cikin balaguro, yadda dai ta haushi haka zai ramka ta. Ma'ana wajen biya ba a lura da ina kake, zaman gida ne kake ko balaguro. A abin da za a kalla, bashin da aka bi ka a wani hali ya kama ka, a zaman gida ne, to za ka ramka ta, za ka ramka ta yadda ake sallar gida, kana cikin balaguro ne ko kana gida. In bashi ne aka bi ka cikin balaguro, to radda za ka ramka ta idan ka tuno da ita, misali ga wanda ya manta, to zai yi ta ne yadda ake sallar balaguro, yana cikin balaguro ne ko yana zaman gida. To amma ina dalili akan wannan matsalar? Ha? Ina dalili akan wannan cewa in kanat safariyatan qadaha safariyatan? Ha? Ba ku ce komai ba. Babu dalili. Haka kawai malai ya maganar nan. Aina dalil? Ha?
Dalili shine wa yaqdiha ala nahwi.
A'a, dalili muka ce na Qur'ani ba yanzu shi malam din ba shi ne muke neman ma dalili ba. Tunda ai duk wani malami yuhtajju li kalami la bi kalami. Duk wani malami in yayi magana, ita maganar shi ita ce za a nemo ma dalili, ba ita ke zama ba dalili. Na daga cikin dalilan suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nama an salati aw nasiya, duk wanda kwana ya ɗauke shi ko ya manta sallah, me ya ce? Falyusalliha, ya sallace ta, hina tazakkaraha, lokacin da ya tuno da ita. Suka ce ma'anar hina tazakkaraha ay falyusalliha kama hiya hina tazakkaraha, ya sallace ta yadda take a lokacin da ya tuno. Kenan kaga yar balaguro ce Zai ramka ta a yadda ake sallar balaguro. In ta zaman gida ce, zai ramka ta irin yadda ake ramka sallar irin wannan halin. Sannan suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da, kamar yadda yake a Bukhari ko kuma gairi kamar Muwatta, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi balaguro, suna cikin tahiya da kwana ya ɗauke shi. Suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kwana, su da sahabbai, bayan lokaci ya ƙure musu, da suka yi sallar nan sun yi ta ne yadda ake yin sallar asuba, ta yadda ya bayyana karatu, sannan kuma ya yi ta raka'a, bai rage ba, bai ƙara ba, kuma bai asirta karatu ba. To kaga wannan janibin cewa za ka ramka ta a kaifiya kenan. Wannan hadisi din na biyu yana bayanin cewa in za ka yi ramko, kaifiya haka za ka yi. Wancan kuma fal yusalliha hina tazakkaraha, suka ce kama hiya, kaifiya din ma'ana ta yadda inda in bayyana ce zaka bayyana, in asirta ce zaka asirta, da kuma adadin rakowoyinta. Sannan Imamu Malik yana cewa a cikin Muwatta: man adraka alwaqta wa huwa fi safarin fa akhara as-salata sahiyan aw nasiyan hatta qadima ala ahli wa huwa fi alwaqti falyusalliha salata al-muqimi idha kana qad qadima wa qad dhahaba alwaqtu falyusalliha salata al-musafiri li'annahu innama yaqdi mithla alladhi alayhi. Imam Malik ya ce wa man adraka alwaqta, wanda duk lokaci ya riske shi, ko duk wanda ya riski lokacin sallah, wa huwa fi safarin, sai mutumin yana cikin balaguro, fa akhara salata, sai mutum ya jinkirtar da sallah, sahiyan, saboda rabkanuwa, aw nasiyan, ko cikin mantuwa, hatta qadima ala ahli, har sai da ya zo gida, wa huwa fil waqti, kuma lokacin sallar yana nan bai hita ba, to fal yusalliha salatal muqim, in zai sallar zai yi ta sallar yadda ake yin ta a zaman gida. Surar wannan mas'ala, kana bisa hanya lokacin la'asar yayi, misali, sai ka manta ba kai la'asar ba, ko da kuka iso gida kuma ka sauko ka zo gidanka kuma rana ba ta faɗi ba, sai ka tuno da la'asar. Kaga yanzu a lokacin la'asar bai ta ba, to za ka yi ta yadda ake sallar gida, saboda kana cikin lokacin ta bai hita ba. Mun fahimta? Kana cikin lokacin ta, lokacin bai hita ba. Sai ce wa idza kana qad qadima wa qad dhahaba alwaqtu falyusalliha salatal musafir. Amma idan ka zo gida, misali la'asar ɗin nan, da ka zo gida sai ka tuno ashe ban yi la'asar ba, sai kuma ka duba ashe rana ta faɗi, kaga lokacin la'asar ya yi ya hita, to falyusalliha salatal musafir, yayi ta sallar mai balaguro, ma'ana zai yi ta ƙasar kenan. Li'annahu innama yaqdi mithla alladhi alayhi, saboda mutum yana ramka sallah ne gwargwadon yadda ka ci bashi, gwargwadon yadda zaka ramka. Bashin ƙasar ka ci, da haka zaka ramka ta a ƙasar. Wa qala Malik, Imam Malik sai ya ce wa hadha al-amru alladhi adraktu alayhi an-nasa, wannan shine abin da na isko mutane akai. Nan wa annasu ba nas nas yake nufi ba, annasu yana ne wannan shine abin da sahabbai da tabi'ai suka rayu akai a cikin garin Madina, kuma ya isko malamai akai. Ya ce wa ahlul ilmi, kuma shine abin da na isko ma'abuta ilimi akai, bi baladina, a wannan gari namu, yana nufin garin Madina. Sai Az-Zurqani yake cewa, mai sharhin Muwatta, ya ce yuridul Imamu Malik bin nasi, abin da yake nuni da mutane, ya ce attabi'ina, wannan su ne tabi'ai. Kaga waɗanda ya riska daga cikin tabi'ai, Imam Malik bai ga sahabbai ba, mun fahimta, amma ya ga me? Ya ga tabi'ai kamar su Nafi maula Ibn Umar, malaman shi ne, tabi'ai ne. To da ya ce adraktu nan, Zurqani sai ya fassara shi da cewa waɗanda ya riska kenan suna da rai. To ki gini kan wannan, ga sahabbai ba za su yi me? Ba za su shiga ba.
Amma amalu ahli Madina, asalin abin da Malik yake nufi da shi shine abin da annabi ya rayu da shi, wanda mutanen Madina suka tabbata suna yi daga cikin sahabbai da tabi'ai da malaman da malam Malik ya isko. Yace wa bi ahli ilmi, abin da yake nufi da ahlul ilm, malamai, shine tabi'i tabi'ina. To kenan kaga in ka hada da waɗancan hadisan guda biyu da abin da Maliku ya isko malamai a kai daga cikin tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in, yana nuna sallar nan yadda ka ci bashin ta haka zaka ranka ta, sawa'un ta zaman gida ce ko kuma ta balaguro ne. Allah sa mu fahimci wannan da kyau. Mala ya ce wa tartibu, jerawa, bainal hadirataini, tsakanin sallah biyu wanda lokacinsu yake halarce, wa baina yasiril fawaid, da kuma jerawa tsakanin salloli 'yan kaɗan da suka wuce maka, ma'al hadirati, tare da sallar da ake cikin lokacinta, wajibun ma'a zikiri, wajibi ne inda mutum yana tuni. Ni ma ke ni da wannan magana? At-tartibu bayna al-hadiratayn, jerawa tsakanin salloli biyu da lokacinsu yake guda. Kamar misali azhar da la'asar, magariba da isha'i. Mutum ne bai yi sallar azhar ba misali, ya manta, ya zo masallaci ga sallar la'asar lokacin da ya yi. To sai mala ya ce ya jera tsakanin sallolin nan in dai yana tune, ba cikin mantuwa ba, in dai yana tune to wajibi ne ya jera su, ya waro azhar sannan ya yi mai, sannan sai ya yi la'asar. Mun fahimci wannan? Wannan alhadiratayn kenan. Wa baina yasiril fawaid, al yasirul fawaid gaba malam zai fassara mana menene al yasirul fawaid. Sai ya ce wal yasiru, abin da ake nufi yasir yan kaɗan, al fawaid wanda suka kubuce maka, salloli yan kaɗan da suka kubuce ma, ka jera su ma'al hadirati, tare da sallar da kake cikin lokacinta, wajibin, wannan wajibi ne. Me al yasiru? Sallah nawa ke zama yasir? Sai ya ce wal yasiru arba'u salawatin fa'adana. Abinda a salloli yan kaɗan shine sallah huɗu zuwa abin da ya kasa. Misali, an bi mutum asuba, azhar, la'asar, magariba. Wannan salloli nawa kenan? Salloli huɗu. Sallah nawa ne ay yasirul fawaid? Sallah huɗu. To ka jera waɗannan huɗu ma'al hadira, tare da wadda kake cikin lokacinta, isha'i kenan. Misali, an biyo ka waɗannan huɗu kuma ka zo za ka yi sallar isha'i. To sai ka auna sallolin da aka bi ka nawa ne? Guda huɗu ne. To tunda guda huɗu yasir, ba su da yawa, tunda ba su kai sallar ini guda ba. To malam ya ce wajibun, wajibi ne ka jero su ma'a zikiri inda kana tuni, inda ba manta kai ba. Ina ma'anar in ba manta kai ba? An bi ka waɗannan huɗu, kana zuwa masallaci ka manta, sai kai kabbara, kai sallar isha'i, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai ka zauna, sai an bi ka sallah huɗu. To kaga yanzu baka tuni, to an yi ma'afuwa. Mun fahimci wannan? Amma in kana tuni, to sai ka faro da me? Asuba. In ka yi da asuba, wannan duk gini kan maganar mai cewa za ka yi ramko in ka bari kan sakaci. Mun fahimci wannan? Sai ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi da bashi kenan. To sannan sai ka yi wadda kake cikin lokacinta. Wannan shi ne abin da malam yake nufi. Me yasa malam ya ce dole sai an jera tsakanin alhadirataini da al-yasirul fawaiti ma alhadira? Saboda jumhurin malamai, mazhabin Abu Hanifa da mazhabin al-Imamu Malik da mazhabin Ahmad ibn Hanbal, suna ganin cewa at-tartib, jera salloli yadda suke, ayi azhar sannan ayi la'asar sannan ayi magariba sannan ayi isha, jera su par order wajibi ne. Amma Malikiya da Hanafiya, bayan sun yadda da cewa jerin wajibi ne, suka ce akwai uzuri wanda ke sa jerin ya kwaɗi da gare ka ya koma ba wajibi ba. Suka ce in dai alhadirataini ne, salloli biyu ne, azhar, la'asar, magriba, isha'i, Ko kuma yasirul fawaid ne, ba su wuce sallah huɗu ba, abin da bai kai sallar ini guda ba, wannan duk wajibi ne. Amma suka ce ta wuce sallar ini ɗaya, ta wuce yasirul fawaid kenan, to wannan kana wadda kake cikin lokacin ta ita za ka yi. Mun fahimci wannan da kyau? Amma shi al-Imamu Shafi'i a mazhabin shi jeranta sallolin ma ne asalatan ba wajibi ba ne. Kamar gini kan wannan, da za a bi ka magariba ka zo ka isko isha'i, kawai kana aikan isha'i ka, in ka yi da sai kai magariba, saboda mai tartibi a wajen shi ba wajibi ba ne. Muna fahimta da kyau? Tayyib. Me dalilin cewa tartibi wajibi ne ko ba wajibi ba? Malikiya wanda suka yi muwafaka da su suka ce abin da ke nuna tartibi wajibi ne, a Ghazwatul Khandaq, a Bukhari da Muslim, wannan ya wuce gari ma'unda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar la'asar a lokacin ba a saukar da hukuncin salatul khawf ba. Ana gumurzu na yaƙi har rana ta faɗi, Annabi bai samu ba, sallallahu alaihi wasallama, bai samu yayi sallar la'asar ba. Umar bin Al-Khattab ya zo ya ce, ya Rasulullah, waɗannan kahiran sun shagaltar da ni, ban ma kusa in yi sallar la'asar ba har ga rana za ta faɗuwa. Sai Annabi ya ce, ni ma da kaina ban yi ta ba, saboda mai a lokacin ba a shar'anta a yi sallah ana yaƙi ba, ko a tsaye ko a zaune ko a bisa kan abu hawa. Mun fahimta? To da Annabi da magariba ta yi, aka zo aka yi arwalla, suka ce Annabi sai ya fara sallar la'asar sannan sai ya yi magariba. Suka ce kaga nan waɗannan sallolin guda biyu Annabi ya yi tartibi tsakaninsu, tunda ba su kai sallar ini guda ba. Suka ce bugu da ƙari, a riwaya cikin Sunanun Nasa'i, sallolin da aka bi Annabi a wannan ranar azahar, la'asar, magariba ne. Kaga sun kai salloli nawa? Salloli har guda uku. Suka ce amma da ya zo sai da ya fara yin azahar, sannan ya yi la'asar, sannan sai ya yi magariba. Da haka suka ce yadda Annabi ya jera su ɗin nan har a wajen ramko bai saba musu ba, to wannan ya nuna ka jera su ɗin nan wajibi ne. Sannan kuma asalin salloli dama haka suke, wannan za ka yi, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan, kada ka saba ma tsarinsu. Imamu Shafi'i ya ce shi wannan hadisin hujja ne a gun shi ke nuna ma ba wajibi ba ne. Ya ce wannan jerin da Annabi ya yi umarni ne ko aiki? Aiki ne. Me hukuncin aiki Annabi? Al'aslu fi af'alin nabi sunna, ba wajibi ba ne. Ya ce da haka wannan aikin baya nuna cewa wajibi. To wannan shine dalili na al-Imamu Shafi'i, wanda babu ko shakka wannan dalili mai yana da ƙarfi, in ba dan da cewa al'aslu fi af'alin nabi sunna ita karan kanta ka'ida kuma akwai saɓani a kanta. Akwai wanda suke ganin cewa al'aslu fi af'alin nabi cewa wujubu ne. Akwai wanda suke ganin cewa a tafsiri idan aikin nashi ya zo yayi sharhin abin da yake wajibi ne, to aikin shi ma wajibi ne. Mun fahimta? Amma idan sharhin ba aikin nashi ba sharhi ba ne kan wajibi, to sai zamanto mustamana. Dai wannan matsala ce wadda malamai suna da saɓani a kanta. To amma malamai yake cewa wa tartibu bainal hadiratayn wa baina yasiril fawaiti ma'a al hadirati wajibun ma'a zikri. Tayyib. Amma abun tambaya a nan, malam ya ce wajibun ma'a zikri, kenan wannan ya nuna cewa idan cikin mantuwa ne tartibi din yana faɗuwa daga mutum. Amma ba mantuwa kadai ba ce uzurin da ke sa tartibi ya faɗi, ko da a wajen malaman da suke cewa tartibi din wajibi ne. Kaga daga cikin mantuwa yana shiga ciki. Sannan suka ce aljahalu, kamar wanda shi, kamar misali irin sabon musulunta, shi bai ma san ba wanne ake fara, sannan a jahilce sai ya zo ya gabatar da la'asar sannan ya azhar. Mun fahimta? Sannan Shaykhul Islam Ibn Taymiya Yake cewa kai hatta jami'i uzuri ne da ke sa tartibi ya faɗi. Ina ma'anar wannan magana? Ka zo ka isko isha'i, jam'in ta gashi tsaye. Daga isko jami'in sai ya zamanto in ka ce za ka tsaya ka shagaltu da ramko, jam'in zai kubuce ma. Ya ce to kana da yancin ka bi wannan jam'i, daga baya ka ramka wancan. Ya ce saboda aljama'a uzuri ne na isqat na at-tartib. Tayyib. Mala ya ce wal yasirul fawaid, abin da as-salloli kaɗan, arba'u salawatin, sallah ne guda huɗu, fa adna, zuwa abin da ya kasa. Sai ya ce wa man kanat alaihi arba'u salawatin, duk wanda aka bi shi bashin salloli guda huɗu, fa aqallu, zuwa abin da ya kasa ga huɗu, uku, biyu, ɗaya, sallaha qabla al-hadira, dole mutum ya sallace ta kahin sallar da ake cikin lokacinta. Walau kharaja waqtuha, ko da ko wadda kake cikin lokacinta, lokacinta ma zai ta. Kun fahimci wannan matsalar? Kamar abin da malai ke so ya ce, mutum ne ya manta, ko mu ɗauka misali mutum ne ya kwana tun kahin sallar azhar, bai tashi ba sai sauran minti 7 rana ta faɗi. Kaga yanzu ga azhar ga la'asar a kan shi. La'asar ɗin minti nawa ya rage ta hita? Minti 7. Ya tashi ya shiga makewaya, ya kimtsa, ya abin nan, ya yi arwalla. To wanne zai fara? In ya ce ya shagaltu da azahar, to zai bi babu. Dan la'asar ɗin ba zai, azahar ɗin ba zai same ta ba a cikin lokacinta, hatta ad-daruri a malikanci. Sannan kuma magaribar me, la'asar ɗin ita ma lokacin da zai yi ta. To sai malam ya ce sallaha, ita azhar ɗin nan ita ce zai yi qabla al-hadira, kahin la'asar ɗin nan, walau kharaja waqtuha, ko da ko la'asar ɗin lokacin da zai yi ta, sai dai lokacin da ya ta. Amma me, tartibin nan wajibi ne. Wannan shi ne abin da malam yake so ya ce, tartibin nan wajibi ne, ko da ko ya zamanto in ya ce zai tsaya yin la'asar, in ya ce zai tsaya yin azhar ɗin, ko da ita da kanta azhar ɗin lokacin zai ƙare, rana ta faɗi ta isko, zai yi dai ne sai ya yi azhar ɗin nan. Allah shin yana so waccan bayan magariba, magariba ta zo sai ya ramka ta. Wannan shine ra'ayin da dama daga cikin malamai, amma wannan magana mai rauni ce. Malamai sun tabbatar da cewa wannan magana tana da rauni. Ba za ka shagaltu ba, dama waccan ka rasa ta cikin lokacinta, sannan wannan kuma ka ƙara bari ita ma ta kubuce maka, sai ka gabatar da wanda kake cikin lokacinta. Shi yasa waɗansu malamai suka ce yana daga cikin asbab na suqutu tartib, suka ce diqul waqt, in lokaci ya matse. Waɗansu matsewar lokacin ba ma waqtul daruri ba, suka ce alwaqtul mukhtar da kanshi, in kaga za ka rasa shi, to ka bar wanda aka bi ka bashin ta, kai wannan wanda kake cikin lokacin ta, alwaqtul mukhtar ɗinta, in kaga zai ƙara sai ka yi ta, sannan sai ka kawo wacce. Mala ya ce wala ya tanaffal, ko haka ne? La, wa yajuzu alqada'u, ya halatta mutum ya yi ramko fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci. Ba a baya ya muna bayanin lokutan da ba a sallah ba, to nan yana so ya kwatanta maka cewa in dai ramko ne, kowane lokaci ana ramko, bayan la'asar ne, bayan asuba ne, kowane lokaci mutum za ya yi ramko. Saboda ramko ka'ida shi daban take da babi na nafila. Ramko ka'idar shi daban ce da babi na nafila. Saboda akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shams faqad adraka as-subha, wa man adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-'asr. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Dalili a cikin wannan hadisi, Annabi ya ce wanda ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, wanda kaga asali bayan sallar asar babu me, babu nafila. Amma sai yake cewa wanda ya samu raka'a ɗaya bayan la'asar kafin rana ta faɗi ya samu la'asar. Wannan sai nuna La'asar ana yin ta koda a lokacin da ba a nafila. Haka asuba, ma'ana kai ramko ana yin shi koda lokacin da ba a nafila. Haka yake a cikin sha'anin sallah ta ainihin asuba. To malai ce wala yatanaffalu man alaihi alqada, wanda ake bin shi bashi ba zai nafila ba, saboda asali shine ka ramka abin da ake bin ka, amma ba za ka yi nafila ba liman alaihi alqada, ga wanda bashi yake a kan shi. Malai ce wala yusalli duha, ba zai sallar duha ba, sallar hantsi da ake yi. Wala qiyam Ramadan, ba zai yi sallar qiyam Ramadan ba, tsayuwar dare da ake yi a cikin Ramadan na nafilfiloli, ba zai yi wannan ba. Wala yajuzu lahu illa shaf'u wal watru, ba abin da ya halatta ya sai shafa'i da witri. Wal fajru, da raka'at al fajr, shi yake nufi da al fajru a nan. Wal fajru ma'ana raka'atul fajr, raka'at al fajr kai yana nufin raka'at al fajr. Wannan ya halatta, malai ce mutum ya yi su. Wal idani, da sallar idi guda biyu, shine al idani. Baya haka sai ya ce wal khusuf, da salloli na kusufi. Kusuf, kusufi na rana ko kuma na wata. Rana ta yi rashin lahiya ko wata ya yi rashin lahiya, wanda Bahaushe ke ce ma rana ta kama wata. To irin wannan mutum zai yi sallah. Wal istisqa'u, da neman shayarwa. Kamar ana bin shi bashi sai ga musulmi sun yi to za su yi sallar roƙon ruwa, malai ce wannan ma ya halatta. Wannan matsalar cewa mai nafila za ya yi ramko, mai ramko kai wanda ake bi bashi za ya tsaya ya yi nafila ko ba zai yi ba, wannan matsala ce akwai nau'i na ɗan tsawon magana a ciki tsakanin malamai. Amma akwai malaman da suka ba da wata ka'ida, suka ce duk sallar da take zatu sababin kana iya ka yi ta. Kamar duk sallar da tana rataye ne ga wani sabab, ga wani dalili, kamar salatul kusuf, kaga sabab muta'alliqa bi sabab shine kusufi. Kamar salatul istisqa, wani sabab ne ya kawo ta. Kamar misali raka'atul fajr, wanda lokacin ta ya shigo zai iya hita ya kare, ko abin da suka ce duk sallah mai sabab kana iya ka yi ta. Waɗansu suka ce a'a, ba sabab ba ne za a duba, shin sallolin suna da yawa ko ba su da yawa? Suka ce saboda me? Abin da ya samu ka ce in sallolin ba su da yawa, ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana ya ɗauke shi, su da sahabbai suna tare. Da lokacin sallah yayi ba su samu suka tashi ba. Da rana ta bullo suka tashi. Annabi ya ce a tashi daga cikin wannan kwari, sallallahu alaihi wasallam, suka ƙara gaba. Aka zo aka yi arwalla, sai suka yi raka'atul fajr kafin su yi mai, kafin su yi asuba, tare da cewa akwai asuba a kansu, amma sai da suka yi raka'atul fajri sannan sai suka yi sallar asuba. Kaga nafila ce suka yi, akwai sallah a kansu, sannan suka yi mai, suka yi farilla. Waɗansu suka ce to da haka idan ya zamanto in ya tsaya yin nafila ba zai shagaltar da shi daga iya yin farillar ba, ko ya zamanto nafilar ba ta da yawa, to yana iya yi ta. Ka kamar shafa'i da witiri, kamar raka'atul fajri, mun ka wannan duk yana iya yayi su, kamar kusufi, dukan su raka'a biyu ne. Tun daga shafa'i mafi karamci a cikin shine raka'a biyu, witiri kuma mafi karamci shine na raka'a ɗaya ko uku, sai raka'atul fajr, sai salatul idan, ko wanne raka'a biyu biyu ne. Al-kusuf, sallar kusufi raka'a biyu ce ita ma. Al-istisqa, kaga wannan duk raka'o'i biyu biyu ne, kuma Annabi yayi raka'atul fajr, kaga ita ma raka'a biyu ce. Mun fahimci wannan? Suka ce amma abin da yasa aka ce ba zai yi nafila ba a sake, wancan abin da ya faru a ghazwatu Khandaq da Annabi sallallahu alaihi wasallama a riwayar Nasa'i da aka ce azhar da la'asar da magariba, ba a rawaito cewa da yayi azhar ba ya tsaya yayi nafila ko ya ranka sunan rawati. Haka da yayi la'asar, haka da yayi mai, da yayi magariba. Da haka suka ce asali Wanda yake bashi ne a kan shi, abinda zai yi ƙoƙari shine bai bashin shi. Amma idan bashin baya da yawa, to yana iya ya ramka saboda wancan hadisi ne. Sai mala ya ce waya juzu liman alaihimul qada, ya halatta ga mutanen da akwai ramko a kansu, an yusallu jama'atan, su taru su yi jami'i. Mutane ne ana bin su bashi, sai su taru su yi jami'i. Amma mala ya ce idan stawat salatuhum, in sallar su ta yi daidai. Ina ma'anar sallar su ta yi daidai? Wannan azhar ce ake bin shi, wannan ma azhar, wannan la'asar ne, wannan la'asar, magariba magariba, isha isha, asuba asuba. Amma wannan magariba, wannan isha, a malikiya ba a bi. Ko kuma wannan ana bin shi la'asar, ya zo isko magariba, ta malikiya sai su ce babu alistiwa, babu daidaici tsakanin sallah. Amma wannan magana raji haka na aika bi mutum ko da wannan hali. Misali, mutum ya zo isko ana sallar isha'i, bai yi magariba ba, yana iya bi su yi magariba. Ya kai raka uku, yana da zaɓi, ko ya zauna ya tahiya ya sallame, ko kuma ya zauna ya jira su sai sun kara raka guda, idan aka sallame a sallame tare da shi. Wannan alal qawl sahih, dan ya halatta a samu mai ikhtilafu niyyatil imami ma'al ma'mum, a samu sabanin niyya tsakanin mamu da liman. Wannan mun tattauna shi a umda idan ba ku manta ba, cewa suka ce tunda annabi ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne da ai kwaikwayo da shi, fala takhtalifu alai, kada ku saba ma liman. Suka ce in yana da niyyar azhar, ya kuma kana da la'asar, ko misali yana da niyyar magariba, kana da niyyar isha'i, suka ce niyyar ku sun saba, gidan ka saba ma liman. Annabi kuma ya ce fala takhtalifu alai. Wani su suka ce a wannan hadisin yana nufin lokacin da kake bin liman a ayyuka na zahiri, kada ka saba mai, kada ya zama to yana ruku'i kan kana sujada. Mun fahimta? Suka ce saboda me? A cikin sallah akwai wuraren da ku da kanku kuna ittifaki da mu cewa ana saba ma liman. A lokacin da liman yayi sujada yana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mai yiwa kai ba shi ne kake ba, subuhun quddusun kake. Mun fahimta? Lokacin da yake tsaye ya yi fatiha, ka yi fatiha a sallar da ake ɓoye karatu, ya ɗora sura, kai ma misali ka ɗora sura, ba lalle ba ne abin da ka karanta shi ne karanta. Mun fahimci wannan? Suka ce da haka ana nuhin a cikin al'amal az-zahira. Suka ce bugu da ƙari ga hadisin Mu'adh ibn Jabal, wanda yakan yi limanci a unguwarsu, yakan je wajen annabi ya sallar isha'i, sannan me ya zo unguwarsu kuma ya limanci, yana mai nafila, mutane suna masu yin farilla. Kaga an samu mai ikhtilafun niyya. Kuma har aka yi rikici a wannan masallacin, aka ɗauko aka kawo wajen annabi tsakanin Mu'adh da Sulaim, wannan kisar ta gabata a gare mu, kuma annabi bai hana Mu'adh wannan ba. Sannan annabi da kanshi a riwaya ta Imam Nasa'i a cikin salatul khawf yayi sallar raka'a biyu biyu so biyu tare da sahabbai, ya kasa sahabbai biyu, sallar jin tsoro ce, saura suna gadi, saura ya raka'a biyu da su ya sallame. Waɗanda ya ma raka'an nan biyu da aka sallame suka je suka yi gadi, masu gadi suka zo, annabi ya kare musu limanci. Kaga annabi raka'a nawa yi? Biyu biyu yana sallamewa. Shi ya yi raka'a huɗu, su kuma wancan kowanne ya yi biyu biyu. Dole cikin sallolin nan nashi biyu biyu da yi, ka ce ɗaya farilla ce, ɗaya nafila ce. Amma su wanda kai malimanci kowanne daga cikin su me yake? Kowanne farilla ce yake. Da haka ya halatta samu ikhtilafun niyya ma'al imam.
Malam, to malaman da suka ce zai iya sallamewa ko da limamin bai sallame ba, me dalilin su?
Niyyatul mufarqa kawai suka ce zai ɗauka. Suka ce saboda ya kai ƙarshen sallar shi sai ya sallame. Idan stawat salatu, ma ne idan sallolin sun abin daidaita. Wa man nasiya adada ma alaihi min alqada. Ga wani sabon rikici. Mutum ne an bi ka sallah, sai ka manta sallah nawa ne, ka manci sallah nawa aka bi ka. To salla adadan la yabqa ma'ahu shakkun, ka sallaci adadin da ba za ka yi shakku. Kana shakku biyar ne ko huɗu misali, sai kai shidda. Kaga yanzu ai babu ko shakku, ka yi ta me? Ka yi ta shakku. To kaga ya ce salla adada, mutum ya sallaci adadi wanda la yabqa ma'ahu shakku, ko kuma yana da shakku biyar ne ko huɗu, biyar ne ko huɗu, Yana da tabbas ba su ce biyar ba, kawai sai ya biyar. Kaga mai la yabqa ma'ahu shakkun, babu shakku tare da shi. To wannan shine ƙarshen fusul da malai. Sai malai ya ce babun fi sahwi, babin da za a yi bayani kan rabkanuwa. Yana daga cikin hikimomin shari'ar musulunci, idan kana sallah in ta samu matsala, ba cewa za ka kai kana da ƙarfi ba, akwai sauran lokaci, baka wahala, ba ta baka wahala ka sake sabuwa, kamar yadda ake samu da dama daga cikin jahilai suke. Kawai da mutum ya fara sallah bai san kabli ba, bai san ba'adi ba, kawai da ya samu kuskure sai ya me, sai ya bata wannan sallah sai ya sake. To wannan yana da cikin abin da shedan ke so. Daman shi ai dan ya zartar da nashi aikin ne yake rikita ma sallah. To kai kuma sai aka ce kai kabli ko kai ba'adi, saboda me? Hancin shi ya tursuna, ya yi hasara, a nuna mai bai ci nasara. To yana rikita ma kuma sai ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, Allahu akbar, kaga ya ci nasara kenan. To wannan babi na sujudu sahau yana da mahimmanci sosan gaske, musamman wannan na alami yana ɗaya daga cikin babuka masu umarni sosan gaske, wanda duk wani liman, musamman a nan ƙasashenmu, duk wani liman ya kamata a ce ya yi wannan babi. Sai dai kar ka manta, muka ce ba za ka iya babin nan ba sai ka sa abubuwa guda uku. Sai ka bambanta tsakanin farilla da sunna da mustahab. Idan kana so kar wannan babi, sai ka je ka koyi meye farillai ta kwana, sannan ka koyi meye sunnoni, sannan ka koyi meye mustahabbai. To sai ka shiga wannan babi, a lokacin za ka fahimce shi. Mala ya ce wa sujudu sahwi fi sala, sujada ta rabkanuwa a cikin sallah, sunnatun, sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin sunnanta ta. Fi salati, mala ya ce a cikin sallah, kaga bai ce cikin farilla ba ko kuma cikin sunna, cikin nafila. Tayyib, nafila ana mata qabli da ba'di ko ba'i? Ha, wannan matsala ce wadda malamai suke da saɓani a kanta, amma magana sahihiya shine nafila ma sallah ce. Idan aka samu qabli za a yi, idan aka samu ba'di za a yi. Da dalilin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cikin Muslim, wanda yake nuna idan mutum ya yi rafkanuwa za a yi sujudu sahwi. Sannan kuma a aikace a cikin aikin sahaba, athari na Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihi ɗin shi, kuma ta'liqan akwai Ibn Abi Shayba ya rawaito shi mausulan da isnadi sahihi. Abdullahi ibn Abbas ya yi witiri, ya yi rafkanuwa a ciki, sannan kuma ya gyara. Wanda ga witiri ba farilla. Da haka kabli da ba'adi ana yin sa cikin farilla ko nafila. Sai mala ya ce falin nuqsani, wannan ka'ida ce, falin nuqsani sajadatani qabla salam. Duk lokacin da mutum ya rage wani abu a cikin sallah, sajadatani, to zai sujada biyu ne qabla salami, kafin sallama. Falin nuqsani, yana ga ragowa, sajadatani, ayi mata sujada guda biyu, qabla salami, kahin liman ya sallame, ba'da tamamin tashahhudain. Kamar ka tambaye shi ne za a yi sujadar guda biyu, sai ya ce ba'da tamamin tashahhudain, bayan ka cika tahiyarka guda biyu. Kamar sallah mai tahiya biyu, azhar da asar, magariba, isha, wannan duk sallah tahiya biyu biyu ake musu. To ba za ka ce da kayi tahiyar farko ka yi kabli ba, a'a, in kai tahiya ta farko sai ka tashi ka ciko sallar ka, ka cika sallah, ka zauna, ka yi tahiya ta biyu, ka yi da komai, ba abin da ya rage, sai ka ce assalamu alaikum. To sai kada ka sallame, sai ka je ka yi sujada guda biyu wanda za ki kira qabli, ma'ana an tasjuda sajadataini qabla salam, ka yi sujada biyu kahin ka sallame. Bayan ka gama sallar gaba ɗaya, ba abin da ya rage, sai ka ce assalamu alaikum. Wannan shi ake ce ma qabla salam, ka yi sujada biyu kahin kai sallama. To shine malamai suke takaita sai su ce qabli. Za ka ji wani ya ce me qabli? To wannan shine qabli, ka yi sujada biyu bayan ka kammala sallar ka kahin ka sallame. Wannan shine qabli ba'da tamamin tashahhudai. Sai malai ya ce yazidu ba'dahuma, amma zai yi ƙari bayan sujudar nan guda biyu da ba ya yi tahiya ba, Ya yi duk abin da za a yi, salatul Ibrahimiyya, ya nemi tsari daga ababen nan guda uku, ya yi addu'ar Abubakar Siddiq da daro, ya yi addu'ar Aisha da sauransu, duk ya ida. Me ya rage? Assalamu alaikum. Sai aka ce ya je ya sujada biyu. Da ya yi sujadan nan guda biyu ya dawo, zai sallame ko zai maimaita tahiya? Sai malam ya ce yazidu ba'dahuma tashahhudan akhar, sai kuma ya ƙara wata tahiya ta biyu kafin ya sallame, sannan sai ya sallame. Wannan shi ne abin da malam ya takriri a nan. Amma muka ce idan ba manta a karatun Umda, idan ba manta darasi na 62, mun tattauna wannan matsala ta kabli da ba'di, ana musu tahiya ko ku bai musu tahiya. Duk hadisan da suka kawo cewa ana yi ma kabli tahiya ko ana yi ma ba'adi tahiya, kaf ba wanda ya inganta. Idan kana son ƙarin bayani, ka karanta koda Nailul Awtar, za ga Imam Ash-Shawkani rahimahullah ya yi magana kan hanyoyin waɗannan hadisan cewa ba su inganta ba. Ko da ka karanta littafi ka ce ma isnaduhu sahih, tunda akwai wanda isnadun su sahihi ne, amma ai hadisi sharuɗan ya inganta guda nawa ne? Guda biyar ne: ittisalus sanad, adalatul ruwa, dabtur ruwa. Ya aka ce ma isnaduhu sahih, to ya cika waɗannan ababe guda uku. Amma ina adamu shuzuz da adamu illa? Malamin bai magana kansu ba. Mun fahimci wannan? Tunda za ka cikin shuruh, irin wanda suke shirin wannan littafi, za ka sun ka hadisin sai su ce hadisin shi isnaduhu sahih ko abin da ya kama da haka. To kasancewa isnadi ya inganta sai aka samu shuzuzi, to kaga har yanzu akwai matsala. Wanda yana daga cikin waɗannan hadisai wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda hadisi ne shaz. Idan aka kuma darasin Umda da muka yi, za a samu wannan ƙarin bayani insha Allah ta'ala. To an gama zancen menene kabli. To bayan wannan sai malam ya ce wa ziyadatu. To a yadda ya kamata ya zama waliz ziyadati ne, a nuskar ku akwai kuskuren wa ziyada, wannan nuska karama. Waliz ziyadati yake, yana ga ƙari. Idan mutum ya ƙari cikin sallah, sajadatani, zai yi sujada biyu ba'da salami, bayan sallama. To wannan shine ba'di. Me ba'di? Ka yi sallah ka gama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka yi da gaba ɗaya, sai ka ƙara yin Allahu akbar, sai ka je ka yi sujada guda biyu. Wannan shi ake kira sujudu ba'da salam ko ba'di. Sai malam ya ce tashahhadu, zai ƙara yin tahiyya ba'da kuma bayan ya waɗannan sujudan guda biyu, wa yusallimu taslimatan ukhra, ya ƙara yin sallama ta biyu kuma bayan ya waɗannan sujadar guda biyu, su ma zai ƙara yi musu sallama mai zaman kansu. Wannan tahiyar ita ma ba zai inganta ba. Da haka a ƙabli ko ba'adi ba da ake ma tahiya. Duka hadisan ba su inganta ba. Amma a taƙaice wannan shine ƙabli da ba'adi. Idan kai ƙari za ka yi ba'adi, wannan shine asalin ƙa'idar. Idan ka rage za ka yi ƙabli. To ya rage ga sai ka ƙara ka rage a sallah guda, tunda wannan na iya faruwa. Kaddara misali ka manta zaman tahiya na farko, kuma sai kai raka'a biyar, kaga ka ƙara ka rage. Sai malam ya ce wa man naqasa wa zada, wanda yayi ƙari kuma yayi ragowa, ya ƙara ya rage a sallah ɗaya, sajada qabla salam, zai yi sujada qabla salam. Saboda me? Shine zaka ji mai Ishmawi yana cewa li'annahu yughallabu janibun nuqsan ala janibi ziyada, saboda ana rinjayar da ɓangaren me? Ɓangaren ragowa akan ɓangare na ainihin ƙari. To da haka wannan ita ce ƙa'ida ta uku da malam ya kawo. Ƙa'ida ta uku, in ka ƙara ka rage a cikin sallah guda, abin da yake akan ka shine za ka yi qabla salam. To a nan ya kamata mu kwana. A gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi wa man nasiya sujud al-qabliyya hatta sallama. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.